Arewa na kuka eh, ana zubar da jinin mu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mu Leƙa Kasuwa mu gano yadda abubuwa ke tafiya. A halin yanzu za mu yi magana akan yadda dala ke gwarzon tashi a Najeriya, inda darajar naira ta yi ƙasa.
Sai dai gaskiya abin da an musabbabin ita ƙungiyar mu ta ƙasa ta shiga wannan yajin aikin, da duk ɗan canjin da ka sani wanda da jallin naira miliyan 3 ko 4 yana iya sayan saifa ali aƙalla miliyan 1 namu ana iya baka saifa miliyan 11.
Da wasu 'yan kasuwar jihar Sokoto.
Ana ta ta dawo miliyan 8 za a baka, har ta dawo miliyan 3 da wani abu ake baka. Yau an waye sahiya naira mu miliyan 1 ba ta sayan rabin miliyan na saifa. Wanga abin abu ne mai tashin hankali. Kuma duk waɗanda abubuwan da bakin watan 7 ne Allah ya kawo mana wannan jarabawar zuwa wannan shekarar, wannan wata da in ka lisawa zai baka wata 6 kenan. Wanda gaskiya munan abin da sa abba mu shiga mun ka bi uwar ƙungiyar mu ba mu ne mata biyayya ƙwarai da gaske, saboda munan Sokoto kamar local market ce gare mu. Don mahi yawan gaskiya, mahi yawan ko dala da muka yi samu nan ne irin masu tafiya karatu ne su dawo da ya ƙwara 200, 300 zuwa 500 su kawo a canza musu, ko kuma waɗanda ake biya ga irin gehen wayan masu, a'a, masu dai abin ga, masu irin polio da kinginsu wanda ake ba albashi da dala, wanda under UN su ne ke kawo mana 'yan dala 500, dala 600, wani dala 900 mu saya. In yanzu ka ce kana da dala 50,000 Sokoto, kana iya kwana 5 ko 6 ko 7 baka haɗa ta ba. Don haka shi yasa abba mu bi wannan umarni na uwar ƙungiya ba. Da muna iya samun dala mai yawa, to gaskiya za mu bi umarnin wannan. Sai dai ita saifa kuma ita ce 'yar gida gare mu. Ita kuma saifa mu mun ta'allaka ta da samun matsalar da aka yi domin mafi yawan rufe boda da aka yi tsakaninmu da Nijar. Dama mutanen mu ke ɗaukar kaya su kai Nijar su sai suwa, a ba su saifa su dawo da ita mu saya, mu sai saman masu sayan motoci ko masu sayan atamfa ko masu sayan wasu kayayyaki da Kwatano. Kaga inda take shigowa ruhe yake, inda aka kai ta a kashe a buɗe. Wannan ya ta'allaka da gaskiya da tsadar saifa wannan. Don muddin da boda na buɗe, don haka muna roƙon dai Allah shirya ECOWAS da gwamnatin Nijar, domin mu gaskiya Nijar ita ce boda, musamman Sokoto, ba mu da inda muke da boda da wata ƙasa in ba Nijar ba. To an rufe wannan bodar. Don haka wannan ina ganin ta'allaka sai tsadar saifa ya danganta daga irin yanayin da aka yi samun ta, in ta fito daga Nijar mun sai da kaya, ko kuma masu lalurori daban-daban sun to da ita mun saya, mu kuma musamman masu yin wasu abubuwa Kwatano misali. To yanzu Kwatano ɗaya ke shiga, ba Nijar ba su shigowa, mu ba mu shiga. To wannan shi ya kawo tsadar saifa.
Ranka ɗaya, me za ka ce game da yadda dala da ita sefa ke tashi a Najeriya?
Wannan abubuwa da ke faruwa gaskiya ba abin da muke jin daɗi a kai ne. Saboda yanzu dangane da tashin dala, ko yaushe duk satin Allah sai kamfani ya ƙara kuɗi ya ce ma dala ta ƙara, dala ta ƙara. Sannan su mafi yawan da muka hulɗoɗi da su sai su ga kamar dai abin ba gaskiya ne ba. Ko yaushe farashin kaya na hauhawa. Amma kuma ina ganin kamar dangane da shugabanninmu masu hukumomi misali, ya danganta, ya kamata a ce kwamishina na kasuwanci na masana'antu shi zanka sa baki ne game da lalura harkar kasuwanci. Saboda yanzu su kamfuna, kamfani kawai ya ga dama ɗaya shi ce ƙas, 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 ɗan dala ta ƙara kuɗi, shi ƙara 10%, 15%, haka muke ta fama da wannan matsaloli. Yau wannan sati in ka sai kaya 1,000, wani sati sai a ce ma ya kai 1,000. In kana sayan kayan 10,000 sai a ce ma ya kai 11. In kana sayan kayan 20,000 sai a ce ma ya kai 22,000. To shi ne matsalolin da muke fama da su.
To ranka, ta yaya abun ya shafi masana'antar ku?
To, abun da ya sa masana'antar mu, kayan mu ana so su daga waje. Material ana roba ana so su daga waje. Ko sai su ce mana canji ya canza, sai an canza dala a je a sayo material da ya mana.
Mene ne kiran ka ga mahukunta, wato ainihin shugaban Ƙasa.
To, ni abin da kira na dangane da su mahukunta. Kwamishinoni misali na kasuwanci da masana'antu su zanka sa idanu game da harkar kamfuna. Ya kamata ba a ce a bar kamfuna saka suna haka ba, yau su ƙari, gobe su ƙari. Ya kamata a ce sun sa idanu game da lalurar harkar kamfuna.
Kamaru ko sauransu ko Cote d'Ivoire ko Senegal, ku taho, muna da sefa, mu ba ku sefa, ku je ku siyo kayayyaki, sai ka anshi naira wajensu. To mu dai muna kira ga al'umma mu koma ga noma ko kuma mu koma ga ta hanyoyin muna kamar muna noma wani abu, kuma in muka noma muna sarrafa shi, abin da Bature ke ce ma value addition. To in ya kasance muna noma abubuwan da muke buƙata, kamar yadda Buhari ya ce lokacin nan da we eat what we produce and we produce what we eat. Mu noma duk abin da muka san muna da buƙata, mu tanade shi a ƙasanmu, to sai ya rage sauran ƙananan abubuwa sai mu siya. In muka koma ga hakan nan, to insha Allah ina faɗa maka ƙasar nan ba a fi mu arziki ba. Allah ya ba mu komi, amma sai ya kasance ba mu samu manajoji ba wanda za su yi mana managing ɗin abubuwan ta yadda zai amfane mu.
Muna godiya.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin ni da na shirya shirin kuma na gabatar da kuma duk wanda ya ba da gudunmuwarsa wannan shiri ya kawo gare ku, muke yi muku ma'assalam.